Ce sai ce sai ka so ni fiye da komai, hatta ranka wanda yake cikin ƙirjinka. Sai ce wallahi ya Rasulullah, ina son ka fiye da komai, har da raina da ke cikin ƙirjina. Annabi ce al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, yanzu ka zama cikakken masoyi ya Umar. To ashe koyon haka ne yan uwa, babban abin da ya kamata ya zauna a cikin zuciyarmu, wannan malami zai gaya mana in san manzon Allah wajibi ne, to kowa ya karkata kunnen shi. In wasa muke yi da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mutum ya cire wannan wasa. Wani malami yana cewa idan aka kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka ji wani abu ya shiga cikin zuciyarka ba, wallahi da sauranka baka da imani. Zan maimaita, ka ji an kira sunan annabi amma baka ji wani canji a take a cikin zuciyarka ba, to haka maka Allah sai an canza taku, babu imanin nan. Domin a sani ibada da dukkan aikin da kake yi ba fa shi zai kai ka aljanna ba. Ba ka zuwa aljanna ba soyayyar manzon Allah a cikin zuciyarka. Saboda shi kanshi addinin musulunci ba ka shiga shi, ba ka riƙe shi sai akwai san annaba cikin zuciyarka. Ta sahabin nan da ya zo gaban annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, ya kalli annabi ya ce ya rasulullahi, mata sa'a, yaushe ne tashin kiyama? Annabi ya juya ya ƙara komowa dama, annabi ya ce mata sa'atu ya rasulullah, yaushe ne tashin kiyama ya manzo Allah? Annabi ya shiru, ya ƙara juyawa, sai ya dawo nan, sai ce mata sa'atu ya rasulullah, ina tambaya yaushe ne tashin kiyama ne ya rasulullah? Sai annabi ya kalle shi ce to ma addaita laha, me ka tana da matashin kiyama? Me kake takama da shi ka kosa kiyama ta zo? Sai ce ya rasulullahi, wallahi ba sallah ba, ba azumi ba, ya rasulullahi ba wani aiki ba, illa anni uhibbuka ya rasulullah, sai dai ni ina son ka ne kawai ya rasulullah. Annabi ya murmushi sai ya ce mashi almar'u ma'a man ahabba, lallai mutum yana tare da wanda yake so. Wani sahabi ya zauna wata rana a majalisar manzala sallallahu alaihi wasallam cikin rauda, cikin masallaci, yana kallon annabi, kuka kawai yake. Annabi yana kallon shi ya kamar bai gan shi ba. Annabi sai da ya ga kukan yayi yawa sai ya kalle shi ya ce mishi ma abkaka, me yasa ka kuka? Sai ya rasulullah, yana tunani ne. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ya ce za ka mutu, mu ma za mu mutu, za a je tashin kiyama, za a yi hisabi, za a je aljanna, yan wuta za su wuta. Ya rasulullah, idan na shiga aljanna, na san ni a matsayina na talaka, ɗan ƙaramin ƙaramin ƙarami, bai yiwuwa aljanna ta zo daidai da taka, kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma shugaban annabawa da manzanni. To sai rasulullah, in mun shiga aljanna na daina ganin ka kenan, kai kana can kolin kolin koli, mu muna nan ta kasa kasa. Annabi sai ya murmushi, sai ya maimaita mai magana wancan mutumi, almar'u kaga shi ba aiki yake kaiwa, muhibba take kaiwa. To idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da wancan hadisi cewa ma talaka hubbi bi qalbi abdin illa harrama Allahu jasadahu ala nar, da dai Allah bai cuɗanya zuciyar wani bawa da san shi ba. Ku gane, wai bawa kan ku ɗauka ba mutum kaɗai, dabba bayan waye, bayan Allah, bayan Allah. To da mutum da dabba.
Ku ƙyale mala'iku, dama su can su ba saban Allah, ba su da zuciya, ba zuciya gare su ba, kawai halitta ne wanda Allah subhanahu wataala ya halitta su a yadda su. Dama su an cusa su da san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To in dai bawan nan yana son annabi, to Allah ya haramta gangan cikin bawan nan daga shiga wuta. Muna da tarihin zaki. Annabi yana rayuwar shi ta farko a duniya, yaruwa rayuwar shi ta farko daga bai wuce ɗan shekara 4 ba. Saboda abin da za ku fahimta, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa duk in ya kwana ɗaya, rayuwar kwana 2 yake. An fahimci karatu? In annabi ya kwana ɗaya, to a jikinsa da ruhinsa da komai rayuwar kwana 2 yake. In ya yi wata, aka ce yau annabi watan shi guda da haihuwa, to a rayuwar jasadiyya da ruhiyya watan shi. Saboda haka in yana ɗan shekara 4, yana ɗan shekara nawa kenan a wurin Allah? Yana ɗan shekara 8. Ɗan shekara 4 ne, idan za a je kiwo sai ya ɗauki sandar, sai ya saka latin haka. In ya ɗora hannun shi na dama haka, ya ɗora hannun shi na hagu haka, wayannan dabbobin sai Allah ya musu ilhama, to mai gida fa ya shirya, kuma ku shirya. Dukkan su sai su layi su bi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka suke. Annabi Rama sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai diyar Halimatu Sadiya ta ga ya nufi wajen wani zaki, kuma zaki nan kashe mutane ki. Sai ta kama kira, wa Muhammada, wa Muhammada, wai ya Rasulullahi ka dawo, ka dawo. Annabi kamar bai ci ta ba. Can kawai sai ta ga ya nufi can wajen zakin nan, kawai sai dogar da shi, sai ta ga ya miƙa kunnen shi wurin bakin zakin nan. Ta ɗauka cewa ai shi ma ba shi. Daga nan kawai sai ta ga yana shafar gashin bayan wannan doki. Daga nan sai dokin ya yamma ya tafi. Har ta ji ta kira. To alhamdulillah, ashe abin da ya ce mata, abin da ya ce maza kenan, me yasa kake kashe mutane? Ya ce wallahi matata suka ɗauke da ‘ya'yana guda biyu. Shi yasa na ce duk wanda ya biyo wannan hanyar sai na a Sheikh Alhaj Dr. Alhaji Umar Kani Kano. Gashi nan ya zo, kuma insha Allah nan gaba kaɗan idan muka biyo ajanda za mu ci abubuwan da za mu saurara daga bakin shi. From Umar. Wannan ne yasa kike da mana. Kan abin da muka ji an kira wata da To jama'a, alhamdulillah. Alhamdulillah, a gurguje babban bakonmu, muna yi maka barka da zuwa wannan ƙungiya ta zagaye maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta Funtua da kewaye. Muna fatan yadda ka zo lafiya, Allah ya mai da kai gida lafiya, kuma Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya sa kuma ka koma ka je ka ga iyalanka lafiya. Na'am. To alhamdulillah, a gurguje zan kira Halifa Malam Sunusi Sheikh Malam Tukur Zamfarawa domin ya zo ya buɗe mana taro da addu'a. Bismillah.
To ‘yan uwa, mu yi ma annabi salati. Mu yi salatul fati biyar biyar hadiya ga sayyidina Rasulullahi. Mai fatiha ɗaya, salatul fati uku, shugabannin mutum daga kan Shehu Alti, Shehu Saidu Alti, Shehu Man Tukur da sauran Shehu Man Jibrin da sauran duk shehunan garin nan namu, Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya ƙara musu kusanci da sayyidina Rasulullahi. Kawo alam na sharha da inna anzalnahu, alkhairin da ke cikin wannan taro Allah ya haɗa mu da shi, Allah ya ba mu nasara, Allah ya shige mana gaba, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Kawo li'ila bi uku, babban baƙonmu yanda ya zo cikin aminci, Allah ya mai da shi gida cikin aminci. Sauran jama'a duk wanda ya zo na kusa da na nesa, Allah kowa yanda ya zo cikin aminci, Allah ya mai da shi cikin aminci. Kawo fatiha da salatul fati, Allah ya ba mu dukkan alkhairi, Allah ya tunkuɗe mana dukkan sharri, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah waɗannan masibobi da ke afkuwa a ƙasar nan, Allah kai mana maganin su, Allah ka ba mu ingantaccen zaman lafiya. Allah abin da duk zai tada hankalinmu, Allah kai mana maganin shi, abin da zai faranta rayuwarmu, Allah ka gaggauta haɗa mu da shi don matsayin sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وتلاق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأدهار وصحبه الأحيار عدد أنعام الله وأبراره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Yanzu zan kira Alaramma Aminu Muhammad Kabir domin ya zo ya mana karatun Alkur'ani mai girma. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين إن شاء الله. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. To a yau duk wanda ya ga ajanda, ku yi haƙuri idan ba ku ga mun ba ajanda mu ba. Babban bakon nan namu mun ba shi gayyata a ƙwararren lokaci, duk da kuma yanayin da yake ciki ya amsa mana, kuma yana da wani babban uzuri wanda ni na sani ba yana faɗi ba, kuma wanda insha Allah yana son ya koma gida akan lokaci. Saboda haka in kun ga mun yi shonin ɗin protocol ɗin mu, to a yi haƙuri. A gurguje, kafin babban bakon mai taso, zan kira babban ladanin masallacin Juma'a na garin Funtuwa, sahibu salati alin nabi sallallahu alaihi wasallama, domin ya taso ya rera mana diwanin maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Sahibu salat.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله في أعلى وأرفع. لا إله إلا الله. إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. كسرى أنوشروان جاء محمد. لا بأرواح كسرى أنوشروان جاء محمد. إلا الله كسرى أنوشروان جاء محمد. إلا الله إيوان كسرى هل دعاك وأنذرا. إلا الله بروز نبي إن كسرى تقهقرا. إلا الله كسرى أنوشروان جاء محمد. إلا الله بآياته الكبرى وكسرك أبصارا. إلا الله كسرى أنوشروان جاء محمد. إلا الله وهل قطع الأنهار أم هل تفجرا. إلا الله كسرى أنوشروان جاء محمد. إلا الله وهل قد أتاك الموبذان مكبرا. إلا الله كسرى أنوشروان جاء محمد. إلا الله يرتل ذكرا منذرا ومبشرا. إلا الله وقد سجد المعبود لله ناطقا. إلا الله وقد أنبأ الكهان ما كان مضمرا. إلا الله محمد رسول الله. إلا الله سلام سلام على نور الإله الذي هبط. إلا الله بأنواره أنوار كسرى وقيصر. إلا الله سلام على من جاء وهو بمكة. إلا الله بنور به إيوان كسرى تكسر. إلا الله سلام على سر الوجود ورمزه. إلا الله فلله ما ألا وأغلى وأبهر. إلا الله سلام على من جاء والكون كله. إلا الله سلام ومن أنواره قد تنور. إلا الله سلام عليه من خديم متيم. إلا الله ببغداد وهنا لا ينام تفكرا. إلا الله فمن هد هذا الكسر وهو بمكة. إلا الله وليدا فلا يبكي لذا الكفر مزهرا. إلا الله ومن هد هذا القصر وهو بمكة. إلا الله سيخدم قصر الكفر حين تدكرا. إلا الله عليه صلاة الله ثم سلامه. إلا الله وأبصر هذا المسلمين موفرا. إلا الله عليه صلاة الله ثم سلامه.
إلا الله ويلقى عدو الدين صوتا مدمرا. إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. إلا الله.
Alayhi salatu wassalam. Allah saka da alhairi. A gurguje, insha Allah yanzu zan kira Aliyu Ibrahim Wase domin ya jijjiga zukatanmu da zikiri, kamar yadda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce mana kowane abu yana da abun wanke shi. Likulli shay'in saqalatun wa saqalatul qalb la ilaha illallah. Aliyu Ibrahim Wasi, a zuwa ƙara jijjiga mana zukatanmu a cikin halarar zikiri na ambatan Allah. Aliyu Ibrahim Wasi.
بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. الحمد لله.
Jazakumullahu khairan. Mai girma Prof. A Sheikh Umar Muhammad Kani, au Umar Ibrahim Kani ko? A lokaci ya zo wanda zan kira shugaban wannan taro gaba ɗaya, ma'ana shugaban wannan ƙungiya ta.